Yeah, he's a son of God sent to the world.
No, Bible Say no, he was messenger, like saying Bible. Bible say he was messenger.
No, he's a son. He's a son, not a messenger.
If you read Brother, if you do you have read the Bible?
Yeah.
Brother?
I can hear you. I can hear you. Kana ji na?
Yeah, I'm here you. Yeah, ina jinka, ina jinka, ina jinka. Ka karanta Bible? Ka karanta a kana ji, idan ka karanta Bible ba ya idan ka karanta Bible zaka ji an ce ma'ana Allah ne ya turo shi, misali Allah ya turo shi, Maryam ce ta haife shi. Idan karanta Bible
Bari tambaye ka wani abu, bari tambaye ka wani abu. Kana karanta Bible sosai ko?
To, masha Allah. A ga Bible a tare da ni, gashi nan, ka ga shi, this is your Bible.
Yawwa, ka karanta inda ya ce wa zai je duniya ya je ya taya ni gaya musu abin da yake faruwa ga nan. Nan Jesus ya yi to wai tunda ba wanda zai je, bari ni in je. Ka gane ko?
Kana ji?
Abin da ya sa mutane ke kiran shi messenger kenan.
Kana ji? Kana ji?
Nan gurin ya ce wa zai je duniya ya je ya gaya masu abin da yake. Shine son din ya yi ta wai ai ni tunda ba wanda zai je, bari ni in je. That is why people are calling him a messenger.
Kana ji?
He's never a messenger.
Okay, kana ji? Kana ji?
Yawa.
Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya faɗa, ya ce ubangijin mu Allah mu ɗaya ne. Ya zo a cikin Gospel of Mark chapter 12 verse number 26 to 32. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, a Prophet Jesus yake cewa ubangijin mu Allah mu ɗaya ne. Wani ne tambaye shi yake cewa wani umarni na farko? Yake cewa ubangijin mu Allah mu ɗaya ne, babu wani sai Allah. In ka duba shi, shi kaɗai ne. Sannan ya zo a cikin Qur'ani, mana Allah subhanahu wata'ala yake cewa, kana ji na? Kana ji na?
Ina jin ka.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa mana Annabi Isa alaihi salatu, kamar yadda zo a cikin suratul Maryama.
Bari in gaya ma.
Tsayan kammala, tsayan kammala, tsayan sauka, tsayan complete, zan yi complete, tsayan sauka. Annabi Isa qala ce qala inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alni nabiyya. Mana yake cewa shi bawan Allah ne, Allah ya bashi littafi, sannan kuma ya sa cikin annabta. Yake cewa kuma a wata ake cewa inna Allah rabbi wa rabbakum fa'budu ala siratin mustaqim. Yake cewa lalle Allah shine ubangiji na kuma shine ubangijin ku, bauta masa. In ka duba, Allah ne halice shi. Sannan ka nan karanta Deuteronomy chapter 18 verse number 18. A Deuteronomy Allah ke gaya ma Annabi Isa, ka san shi da yake Annabi Isa Allah ne ya bashi littafi, ya bashi mana Injila, ya ba Injila, ke gaya masa yake cewa zan tashi wani annabi daga cikin yan wasu kamar ka, zan sa kalamai na a cikin bakin, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin shi Annabi Isa masinja ne daga Allah, ka gane? Masinja ne daga Allah, domin yake cewa ba iya komai da umarnin kansa.
Bari ɗaya, bari in gaya ma, bari in gaya ma yanzu.
Ɗan sauka.
See.
A dan sauka tukun, in na sauka sai ka ci gaba, sai ka ci gaba.
Ba laifi, ba laifi, ci gaba, ci gaba.
Annabi Isa yake cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam, yawa, Annabi Isa yake cewa ba iya komai. Ya zo a cikin Gospel of John chapter 16 verse number 12 to 14, yake cewa ba iya komai da umar yake, afwan, yake cewa yana da wasu abubuwa da zai ga muku amma ba za ku jura a yanzu ba. Yake ga musu mutanen sa a wancan lokacin kenan. Akwai wanda ne da ruhin gaskiya zai shirya da su akan dukkan gaskiya, baya magana akan kansa. A wancan zamanin kenan, lokacin da Allah ya tura shi zuwa Annabi Isa zuwa mutanensa ba Isra'il kenan, ka gane? To amma a wannan zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.